Welcome to Voice of Hausa Novels, your home for captivating Hausa stories. Join us as we bring your favorite characters to life. Don't forget to subscribe. Thank you.
Masoya masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ga mu da ci gaban ƙayataccen labarin nan naku mai suna Sugar Mummies kashi na 7. Sai ku biyo mu. Yana sauka ya tarar da Haulatin tare da su Hajiya Karima. Duk da ba kula ta suka yi ba, amma ta nutsu ita kaɗai tana zara ido akan kujera, su kuma sai hiransu suke da shewa. Sakkowa ya duka ya gaishe su har ƙasa. Nan bakin Abu ya buɗe ta fara jero masa addu'a kamar maroƙiya. Mint ɗaya ya ajiye mata na 500 a kan kafet ɗin da yake tsugunne. To baba, gashi an yi tsaraba. Au duk tilin nan? To na gode, amma ai ina nan za ku dawo ku tarar da ni. Miƙewa ya suka haɗa ido da matarsa ya mata sigina karab a idon Karima. Ina dawowa yanzu, ki shirya za mu je outing, kin ji? Oho, ga tsofaffin banza kun ajiye. Ni ne za ku yi ma dabara ku fice ku je otal. Kamar yadda shi ma Ahmad ɗin daga za su je ganin surukansa shi ma ya je can su kwana. Turo baki Haulatu ta yi tana jin kamar ta shaƙe Karima. Haba baba, geme gemo da mu wani otal? To ina na sani tunda na katse ku. Fiti ya fice, duk kunya ta ishe sa. Haulatu ma tana muzurai ta miƙe ta haure samanta, ranta in yayi dubu ya ɓaci. Haule, Haule, zo ki dake ni kawai da ƙunƙunin nan. Cewa ta yi a hankali. Na ji kamar kin ce e ɗin. Zagi na kike yi ko Haule? Subhanallahi momi, ni na zage ki? Bacci nake ji kawai. Daɗin Arfat sai ka dawo ɗin. Shi dai ficewa a falon ya rufo ƙofa, bai da wajen zuwa don yana fita jama'a ne za su yayyabe sa. Don haka ya gewaya boys quarter ɗin gidan kawai ya zauna yana jiran a ɗan ja lokaci ya koma wajen matarsa. Haulatu tana shiga ɗaki ta fara karkaɗe gadon da suka kwanta a kai, ta buɗe durowa ta zaro sabon bedsheet za ta sauya kenan, sai ga Hajiya Karima ta sake shigowa. Hajiya Karima ba ta sallama kuma kamar da sanda take zuwa, don sai dai kawai ka ji an buɗe ƙofa, ko mai take son gani ne oho. Haulatu, Haulatu tana ɗagowa ta kalle ta, ta kau da kai ta ci gaba da abin da take. Samun stool ɗin kusa da ita ta ta ja ta zauna. Ke Haulat, jinina. Yarfa hannu ta ta tsaya tana kwaɓa fuska irin alamun nan na an dame ni. Ke wai baki da wani aiki ne a sha'anin abin da ya shafi aure sai gyaran gado da kwanciya da miji? Momi, me ya kamata na yi? Tambaya na kike yi? Ke dakata, ba girki ne, ba kula da yara ne, ba koya ma yara karatu ne? Hasala Haulatu ta fara yi don a tunaninta duk abin da ta lissafa akwai masu yinsa ba sai ita ba. Cikin rashin kunya ta ce, akwai masu yi, ai wannan ne ba mai yi masa sai ni. Kai kai kai, ke dakata, iskanci a gado shine kaɗai abin da aka auro ki don ki ringa maɗana? To faɗa min me bambancin ki da karuwan hanya? Cikin karaɗi ta kwatse ta da hayagaga da masifa kamar za ta wanka mata mari. A momi, kin ga dakata. If someone is respecting you, do yourself a favor by respecting yourself. Iye isasshiya, don girman Allah kar ki girmama ni kin ji, don uwarki don ubanki kar ki girmama ni. A hakan dai na fi uwarki uwale mai tallan gwanjo a kwatas ɗin ma'aikata. Ya ishe ki zagin min uwa. Na zaga duka na zaki ne tacacciya isasshiya. Abin da ya fi haka ma zan miki kika sake zagin min uwa don ta fi ki mai tara yaran jama'a kina kwakule su. Yanka ihu ta yi ta soma kururuwa ta faɗi rikica a ƙasa tana birgima tana kwantsama ihu. Ai da gudu sai ga Inna Abu ta shigo. Lafiya, me haka? Dan ba kuka yi ta da keki? Cikin hawaye Karima ta ce, ya wuce dambe, ni yarinyar nan za ta kalli tsabar idona ta manna wa shari, wai ina tara yara ina kwakule su. Na ce uwarki na kwakule ban sani ba, ni Haula za ki yi wa sharri saboda ban sa ɗana ya sake ki ba. To ki sani igiyoyin zaman gidan nan da yana hannuna ne, ina so a yau ɗin nan zan sa a datse sa. Aikin bur in ji tusa, don Allah ki sa shi ya sake ni. Shi ne zan yarda ke ‘yar maɗigo ce, kuma wallahi ba zan iya zama a gida ɗaya da ke ba. Dole in yana son aure na ya bi ni mu tafi, ke kuma ki sa shi ya sake ni, za mu ga wa ya fi wani fawa. Kar dai ki manta ba ni ƙwaina sai da zakara, ina da adanannun hujjoji. Ci gaba da burgima ta yi, numfashinta na sama-sama kamar mai asma. Ita kuma Abu duk ta ruɗe ta soma dannawa Haulatu zagi. Ku fita tsofin banza ku sauka. Ta je da gudu ta ɓargo ƙarfen labule ta soma shimfiɗa musu tana borin ƙarya tana watso duk abin da yake kusa da ita, ita ma tana rera kuka. Ina rididi suka yi waje guda ta raka su da ƙarfen labule. Da gudu Tukur ya shigo yana salati da tambayar lafiya.
Tana ganin mijinta ta daddage ta yanka wani irin ihu, a dole aljaninta sun tashi ne, don haka ta daka tsalle ta wanke Inna Abu da lafiyayyen mari. Da gudu ya je ya rumface ta yana kiran sunanta, ita kuma tana wani gurnani kamar zakanya. Shikenan, sai mun kai ta gidan Rukiya. Me ya faru ne? Aljaninta sun tashi, ga aljaninta ƙarfafa, ga duka. Haɗa baki suka yi wajen cewa aljanu. Karima ta kasa motsawa, sai ta fara rarrafe ta yi hanyar stairs inda za ta haura sashenta. Kai wa girman Allah Tukur, ka tattara ja'iban matarka ku bar min gida, wallahi ba zan iya ba, in ba kana son zulumi ya kashe ni ba ne. Bai sake bi ta kansu ba, ya cicciɓe ta tana turjewa har ya fita da ita gidan. Ya kunna karatun Ƙur'ani a mota, ai ba su yi nisan tafiya ba ta wartsake, irin a dole ta ji karatu aljanu sun gudu ɗin nan. Bai san duk aljanun ƙarya ba ne. Nan nauyin ajiyar zuciya ta yi, sannan ta miƙa hannu ta shafa masa hannunsa a sanye ta kira sunansa. Habibi, hurul in ɗina. Habibi, ina za mu je? Ba na son fishin momi, mu koma gida. Ya aka yi na zo motarka? Ina direba, kake driving da kanka kuma? Samun waje ya yi ɗan gefe a kan hanya ya faka. Sannu, lalura ki ne su tashi, amma alhamdulillah yanzu mun gode Allah kin dawo daidai. Cusa hannunta ta yi a gashin kanta tana yamutsawa gami da limshe ido, sai ga hawaye na sirnano mata a kunci. Rudewa ya rungume ta ya fara rarrashinta yana shafa mata baya. Ki yi haƙuri, na san kina da haƙuri, amma tun da naga hawaye suna fitowa daga wannan golden eyes ɗin naki, abin ya yi ƙamari. Sa bayan hannunsa ya goge hawayen, tana jan ajiyar zuciya ɗin nan irin wanda yara ke yi kamar zai tafi da ranta. Habibi, ba komai, mu je gida kawai, a'a, mu je guest house ɗina kawai. Dole in yi jinyar ki, kar in je da ki a sake cusa miki wasu damuwar kuma. Langwaba kai ta yi a kan kafaɗarsa tana shashafa masa kafaɗu da duk hannuwanta biyu. Tana ɗan murza su kamar mai yi masa tausa. Lumshe ido ya yi, ah ah. Dariya ta ɗan yi, mu je ko, ta gyara zamanta tana kallon hanya. Ba shiri ya jinjina mata kai, wash, za ki sani ne, na lura ɗanɗana kike ta min, ai yau za mu goge raini. Hannun da ta kai kan wandon jeans ɗinsa tana murza masa cinya, ta kafe sa da idanuwanta tana tura masa da wasu saƙonni masu tsada. Shiru ya kasa magana, sai kawai ya tada motar ya fara tafiya a hankali. Ta kai hannunta kan maransa ta ɗan shafo gashin maransa. Ɗan zillo ke za ki sa mu yi hatsari ne, wallahi na fara daina gani. Hango ni kawai nake ina wasa da ke. Murmushin side chick ta yi, to an bari. A gida kuwa su Haulatu na fita ta ɗago tana zara ido kamar baƙuwar mayya. Hajiya Karima, ke cikin surukan naki har da masu aljanu? Kin san fa in sun yi ƙarfi magani suke cewa za su bada. Shi kenan kina ji kina gani a raba ki da yaronki a muku farraƙu ke da shi sai gani daga nesa. Don Allah Abu, ki ƙyale ni da wauta. Wa ya faɗa miki matan zamani suna asiri? Wallahi sai 'yan ƙauye da kidahumai, aikin san wasu matan shine malintarsu. Ni yanzu ba wannan ba Abu. Ke ƙawata ce, idan ban faɗa miki sirri na ba wa zan faɗa mawa? Wallahi Abu ina jin sha'awa, gashi yaran nan sun zo sun tare min gida. Ban san yadda zan yi in ɗan kira yaran da suke rage min zafi ba. To fa, ke ma? Haka wata ƙawata Zile ta kawo min gindin maza na roba, wai in ringa siyarwa, na cewa zai siya, ashe akwai masu siya irin ku. Cakumo rigar ta yi, Abu ina so don Allah ki kawo min, Allah zan siya. Ni ina da ƙawaye ma da za su yi muku ciniki. Yaushe za ki kawo min? Ki je ki kawo min gobe ki dawo da shi, ko ki aiko Nuratu, amma kar ki bari ta san me a ciki. Kwaɓa fuska ta yi gwanin ban tausayi, mun yi faɗa da mai gidan da uwarta, duk mun yi hannun riga, yanzu hijira na yi musu sai baba ta gani. To fa, ke kuma me ya haɗa ku? Kwashe labari tiryan tiryan ta yi ta bata, ai kafin ta kai kaya ta ji Karima ta ja dogon tsaki. Bacin wani abu, wallahi da sai na zage ki Abu. Yanzu takan mutumin da ke da ransa da lafiyarsa kike tsirar gado? Wannan ai jahilci ne. To ya kike so in yi? Ba na son yara na su tashi ba su da gadon ubansu. Ke yanzu fa duniyar 'yar sauƙi ce. Idan so kike a kashe miki mutum, akwai waɗanda ake ba kwangila su yi. Idan fashi kike so a yi miki, akwai 'yan fashin da za su je su kwashe dukiyar mutum. Gyara zama ta tana kallon idon ta ke madagas, zuciyarta ta bushe. Karima, duka biyun nike so a kashe sa a yi fashin dukiyar. Ni ma ina so in fantama irin ku. Don Allah jibi jikinki Karima madam. Amma ni jibe ni hannu dukkanta sai tsiya na ajiye a rai.
Sai dai mu 'yan ƙauye ba a samun kuɗi a wajenmu, sai dai kadara irin su shanaye, kifi, sai hatsi a rumbuna, sai kuwa ajiyayyun gonaki. Shanayen za a kwashe, hatsi ma a kwashe, za a juya su su zama kuɗi. Da kamfanin masu sayan hatsi za mu haɗa baki, mutane na kallo za su zo da mota su kwashe, ba a san ɓarayi ba ne, sai dai ki ga kuɗin ki cas. Kai, amma dai ƙawance da ɗan birni daɗi gare shi. Ni an bar ni da haƙilan gaba, na koma ciyar da kaina da yarana saboda baƙin rai ba zan iya cin abinci da su ba. A saki jikinki, ku dawo harka kamar yadda na san ki da yanda ko da an kashe sa ba za a tuhume ki da rashin gaskiya ba. Miƙewa ta yi ta jefa kuɗin da aka bata a lalita. Hajiya Karima zama bata ganni ba. Zan je in daidaita da mutanen nan, na san ba su da riƙo. Za ma ki ga na aiko Nuratu da kayan don yarana ba su da sirri, kuma ko na gargaɗe su kar su buɗe kayan nan sai sun buɗe, ita kuwa 'yar amana ce. Shi kenan, ki sauri ki kawo bebi, ni kuma zan yi magana da ƙawata in ji yadda fashin zai kasance. Zuwa ta yi ta rungume ta, na gode ƙawata, kau da kai ta yi saboda hamamin warin bakinta da ke tashi na rashin brush. Haka suka yi sallama ta fice jikinta na rawa. A ƙauye sai da ta je gidan Zulai ta amso kayan nan a Ghana Must Go ɗan ƙarami. Sannan ta biya dandalin masu kifi ta siyo gammo-gamman kifi soyayyu masu yawan gaske ta taho gida. Tun a ƙofar gida take kiran Nuratu, Nuratu, Nuratu. Tana jinta ta kashe kunne, sai shiƙan masaran da aka kawo musu daga gona take yi. Su Wasila fitowa ɗaki suka yi suna masifa, haba inna, sai ka ce wacce aka kai wajen malami ya turaro ki, daga dawowa sai kiran sunan 'yar matsiyaciyar nan. Miƙewa ta ta sha mara, ni uwata ba matsiyaciya ba ce, sai dai. Kafin ta ƙarasa Inna Abu ta nuna kanta da yatsa tana ƙarasa ma Nuratu zancen bakinta, sai dai ni. Da sauri iya ta fito a ranta tana cewa ga jaraban nan ta dawo, gidanmu zai kama da wuta. Ke Nuratu, ba aiki na saki ba, abin naki ya kai ga shiga mutuncin babba dama. Turo baki ta yi gaba, su ne suka fara ai. Kin ga Talatu, ku yi haƙuri, yanzu na je gidan yayana ya mun nasiha, ya mun nasiha har kuka sai da ni. Na yi nadama kuma uzuri, jahilci da gidadanci ke ɗawainiya da ni. Amma yanzu na tuba, shi ma ina jiran sarki ya dawo ne in roƙe sa gafara, hakan ba za ta kuma faruwa ba. Iya Talatu washe baki ta yi sai ga hawaye shar ya zubo mata. Allah mun gode maka da kike gane gaskiya, wallahi kullum dare bana bacci, addu'a nake Allah ya daidaita ku da mijinmu da ni kaina, sheɗanin da ya raba Allah ya kore sa. Fakaitan idanta ta yi ta caɓe mata baki ta ɗan yi kwafa a ciki ciki. Amin, kin ga abokiyar zama ta gari, da a ce duk matan duniya haka suke zama da abokan zamansu lafiya da kowa ya shiga aljanna. Nura ta ‘yar ɗakina, zo in gwatsa raba naki yafi na kowa. Ta ciro tarin kunshin kifin ta ba ta, sam a jikinta ta ji bata yarda da Abu ba. Sai dai inda sabo ta san Abu da masifa ba, amma fa bata iya makirci ba, abin da ke ranta shi take faɗi. Sai dai duk abin da za a yi a yi, ba ta tsoron ko ta kwana. Hakan ya ba ta ƙwarin gwiwar komai ya wuce, ta sa hannu ta amsa ta yi mata godiya. Surafatu daka tsalle suka yi kan buji, inna maƙiyan namu da kika ce ko bayan ranki ba mu ba su, kika siyo mata tsaraba kike neman a shirya haka? To ke kika sani, mu dai muna nan kai da fata sai an ba mu gadon mu. To sai ku je ku zare masa rai lokacin mutuwarsa bai yi ba. Ai ni dai Allah ya saka ma ya liman da alkhairi, wallahi ya tunatar da ni. Yanzu duk sai mu mutu shi mai kuɗin bai mutu ba, bare mu ci dukiyar tasa. To in kuwa haka ne me ya kawo haɗama? Don haka ya zame muku dole ku zauna lafiya da ‘yan uwanku. Kuma in babanku ya dawo ku je ku roƙe sa gafara, shine za ku ga haske a rayuwarku. Sarki da shigowarsa kenan ya ji bayanin Inna Abu irin na cikakkun masu hankali. Kai, Allah ya yi albarka Abu. Aini tun kafin masu roƙi yafiyana da ke da su duk na yafe muku. Allah ya ƙare haɗe min kan gidana, ya kau da fitina da tarzoma. Duk suka amsa da amin har su Rafi'atu, don yanzu in ba su yarda ba cin ƙaniyarsu sarki zai yi ya zane su da bulala ba mai tare musu. Dama wani barakar daga uwa ake samo shi. Kifin nan haka aka baje shi ana wasa ana dariya ana dangwala yaji, sarki na ta tsokanar Abu ta soma yin abin arziki an ba ta kyauta, ita ma ta siyo kifi an ci duka gidan. Haka dai cikin raha aka cinye kifi, komai dai ya wuce. Washe gari da safe, dama ƙa'idar gidan ne yara na zuwa ɗaki-ɗaki gayar da mutanen gida. Don haka yau ma haka ta kasance. Nuratu na yin sallah ta leƙa ɗakin sarki ta duka ta gaishe shi. Yana cikin lazimi ya katse ya amsa cikin fara'a. Shiru ta yi bata tashi ta tafi ba kamar yadda ta saba. Sai da ya mai da nutsuwarsa kanta. Lafiya Nuratu, da magana ne?
Baba, dama magana nake so in maka. Ina sauraron ki, 'yar baba. Baba, me yasa ba za a bar ni in tafi makarantar nan ba? Ga ƙawayena nan duk sun tafi, su ba 'yan ƙauye ba ne irina. Gyaran murya ya fara sababi. Auni a matsayina na wakilin jama'a ne, zan yarda ki tsallake jiki ki je wata makarantar kwana? Ba kin iya karanta baƙi ba? Ba kin yi firamare ba? To Allah ya ba da lada. Amma waccan makarantar da kullum ake kawo min ƙaran lalata. Yanzu jiya na samu labarin ƙawarki 'yar wajen Mudi an ɗirka mata ciki, an dawo da ita daga makarantar ana ta bugu, ta ki faɗin wanda ya mata. Wannan karatun bokon ne zan kai yarana? Duk yayanki sun yi karatun ne da suke zaune gidajen mazajensu cikin rufin asiri? Da suke da rabo da mazajensu ba su sa su sun yi ba? To ke ki gode wa Allah ma Ahmadu ya matsa na bar ki kin yi firamare. Don haka kar ki sake zo min da wannan magana. Ko shi ya sa ma ga 'yan uwanki nan su Wasila duk sun fito da tsayayye za a yi bikinsu, amma ke ko kare bai taɓa leƙowa zauren gidana da sunan yana sallama da ke ba. Wato koransu kike yi ko kin ta liƙe ma boko. Hawaye ne ya dinga gudu a idon Nuratu, cikin rawar murya ta shiga ba sa haƙuri. Ban san ranka zai ɓaci saboda boko ba, insha Allahu ba ni ƙarawa. Tashi ki je, Allah ya miki albarka, ya baki miji na gari, in aurar da ke da hannuna. A ciki ta ce amin, ta miƙe ta fita. Tana fita ya yi karo da su Wasila sun laɓe a bakin ƙofa suna sauraron tijaran da sarki ya yi mata. Suna haɗa ido suka fashe da dariya. Allah sarki, an yi baƙin baya, yarinya ga kyau sai mugun baƙin jini kamar wacce ta sha hatimin jaɓa. Haha, bata tanka musu ba, haka ta raɓe suka shiga. Ita kuma ta wuce ɗakin Inna Abu. Tana shiga da fara'arta ta tare ta. Ha'a, wa ya sa ki kuka? Naga idonki ya tasa. Ni fa na tsani wulaƙancin nan da sanyin safiya. Baki karya da ruwan koko ba, kin karya da kuka. Faɗa min wani ɗan kaza kazan ne ya taɓa minki. Ji ta duk duniya ba ta da masoyi irin Inna. Kasa ɗaga murya ta yi. Inna, ki a hankali, baba ne akan karatun boko, kuma insha Allahu ba ni ƙarawa. Wai har yayi min gorin siya ya rafa sun yi aure sun bar ni. Wai baƙin halina ne ke koran samarin. Wallahi Inna babu ne, ke kin sani wallahi ba su zuwa min, ban san dalili ba. Ki shirin ki zan masa magana, kwata-kwata nawa kike? Ina sai watan cika ciki zaki cika shekara 13, to ba zai yi ba. A'a wallahi na haƙura, kar ki masa magana don Allah. Shi kenan, ki shirinki yanzu ki je, in mun karya bakin ki kanin kafarki zan aike ki gidan su Ahmadu. Ki kai ma mamansa wa'incan kayan. Kar ki bari kowa ya gani, kin ji? Kar a buɗe. Suna kallo za ki dawo da toshinki, na ga uban da zai karɓan miki. Sai da ta tabbatar ta kwantar mata da hankali sannan suka rabu. Karfe 10 na safe, bayan Nuratu sun dawo allon safe, ta harba tsawon kanta, ta sa yamutsatsin kayanta, ta sha gayanta dai irin na 'yan ƙauye. Ta je ta karɓi kayan Hajiya Karima ta tafi. A fada waje ya cika, Nuratu ta zo za ta raɓe, ta duka ta gaishe su. Za ta wuce sarki ya ce, "Ina za ki haka kika caɓa ado, Nuratu?" Inda inda ta kama yi, ta san in ta ce Kano za ta ba zai bar ta ba. Dama inna ne ta aike ni gidan ƙawarta Baba Zulai. Sosai ya ji bai yarda da ita ba tashin farko, ransa ya basa ko dai faɗan da yi mata ne ta haɗa kayanta za ta gudu. Kin ji zuciya mai saƙe-saƙen shari. Ya nan shi ne har da jaka, ba ni kayan in gani. Baba ta ce kar a buɗe. Baba Mudi, baban yarinyar da aka yi wa ciki, ya karɓe maganar. Ke kin ci gidanku, mai martaba yana faɗi kina faɗi. Ɗan bokon da kika yi ne ya baki wannan damar ko? Duk ganiyar ku za mu ci. Tun kafin ki riƙa mana irin na ƙawarki za mu zane ki. Shiru tai ta sunkuyar da kai tana mamakin me yasa ake danganta ta da wacce ta yi cikin shege. Wai karatun bokon laifi ne? Tana ji tana gani suka amshe jikan suka buɗe. Barkewa da salati Shamaki ya yi, ya maza ya kame bakinsa yana jinjina kai. Shamaki, me a ciki? Yadda gaban kowa ya faɗi haka ma gaban Nuratu ya yanke ya faɗi. Miƙa wuyanta tai tana son ganin me ke ciki da ya sa Shamaki rafka salatin nan. An yi an yi da Shamaki ya faɗi yaƙi. Kawai sai sarki ya miƙe jikinsa na rawa, ya ɗaga jakan gaba ɗaya ya juye a ƙasa. Subhanallahi, abin ba kyawun gani. Bananan maza ne na roba, baƙaƙe da farare, dogaye da guntaye. Wow, masu sauraro, ku tare mu a shirinmu na gaba domin jin shin menene zai faru. Kar ku manta, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku.
Thank you for joining us today on Voice of Hausa Novels. Don't forget to like, share, and subscribe for more captivating stories.